Shin kuna da masaniya cewa kamar yadda ake farautar namun daji a dawa, haka ake farautar 'yan adam zabaya a ƙasar Tanzania da wasu ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka? Hakika ƙasar Tanzania ta kasance mahallaka ga duk wani zabaya da ake kira da albinos a turanci. Ana farautar su a kama a kashe, a gunduwa gunduwa da sassan jikinsu, sannan a kasa a kasuwa. Domin akwai baƙar kasuwar bayan fage ta musamman da ake siya da sayar da sassan jiki na zabayoyi, wanda hakan na da alaƙa da camfi, tsafe-tsafe da kuma wasu imani na al'ada. Mutane da dama a ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka, musamman a ƙasar Tanzania, sun imani cewa sassan jikin zabaya na da wasu sinadarai da ke da ƙarfi a fannin yin sihirin da zai iya kawo arziki ko nasara. Sannan bokaye na amfani da shi wajen tsafe-tsafe. Bugu da ƙari, wasu ba su da ilimi kan halittar zabaya, suna kallon su a matsayin la'anta ga dangi da ke haifar da nuna wariya, ƙyama da kuma tashin hankali, wanda duk sila ne na jahilci. Domin kawar da hakan, gwamnatin Tanzania da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun ɗauki matakai kamar su mayar da farautar zabaya a matsayin katafaren laifi da ka iya sa a yanke mutum hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai. Sannan sun ƙaddamar da ayyuka na wayar da kan jama'a akan yadda ake samun halittar zabaya tare da ba da shawarwari a faɗin ƙasashen yankin. To Allah kyauta.